Wai ku kaɗai ne wai Nijar ta ku kaɗai ne 'yan Nijar, ku kaɗai ne 'yan Nijar, ko ku kaɗai ne adda yare cikin Nijar? Nijar yare yare gare ta da yawa, kuma babu wanda an ka dan an hau da yaren Hausa ya hito ya ƙalubalanci hakan. Me yasa mutanen ga ba ku son zaman lahiya ne? Me yasa kuke tsinannu ba ku son a zamna lahiya? Duk ɗan shegen da ya so ya kawo mana ƙabilanci cikin Nijar, sai mun ci gutsun uwan shi don uba ne. Ba mu ɗauka wannan reni, ba mu ɗauka wannan tashi hankali. Ku bari a zamna lahiya. Ƙasar nan ta kowa ce, kuma kowa ya haƙuri. Mu mun ji daɗi yadda an ka ɗauki yare ɗaya an ka hauda cikin Nijar. Eh mana, ba ku taɓa tunanin cewa yare ake yi na Faransai ba, an ka muna yarenmu na cikin ƙasanmu an hauda muna, ba abin alfahari ne ba gare ku? To ku bari, in kunne ya ji jiki ya tsira. Ba mu taɓa yarda da wannan cece ku ce na iya shege har kuna gayyato wasu mutane can na banza, mutanen 'yan iska, kuna faɗin abin da kun ga dama. Billahi allazi la ilaha illa huwa, duk ɗan shegen da ya so ya kawo mana rabuwar kanu cikin Nijar, sai mun ci shi.
A sa article 12 kin kenan, saboda ku kun rena kabilar kowa, ku kun rena kabilar kowa. Shi yasa wannan article 12 kin bai muku ba, saboda ku ba ku son zaman lafiya. Ku kun rena kabilar kowa, kuna ganin ku kadai na a mutanen kirki, ko ku kadai na a yan Niger. Duk wanda an nan Niger shi ba dan kasa na ba, ku kadai na catan maza rohi kawai. Allah ko duk da suka
kara. Hama kake kowa hama na ɗauko ka hau.
Sai na rama ni ma. A bari article 12 kin ya tashi ma kan mu shi maki uban kowa cikin mu da su. Duk uban da ya tashi ma kashi maka. Wai wani tsoho, wai Allah mikiya kai kwantikin ka babba na wanga abu kaza kaza. Kai baka ga ɗiyan ku sun ka fara ba, kai baka gane su ba, baka zuwa ka taika musu magana. Wai kana wai duka ɗaya muke, ina na muka zama ɗaikin ana ce mana bayu, ka ce duka ɗaya muke.
Ma har langue nationale ka je ka diba, tunda aka sa langue nationale, ka gani abubuwan da suka fara da aka ce can wajen canza yare. Ni na rance da Allah ina ganin su ne mai faske duka. Ni ban san duk abin da za a ciya ne gashi kabila ce ake wagga kabila na su ko kabila bayar daɗi kuma su ma sun sani fi sabilillahi. Amma mutanen da suka je suka ware gehe daban, suka je kullum sai sun yi live, kullum sai sun
Kana ji, suna mutanen da cikin Niger lokacin juyin mulkin nan, suna wa'anda cikin shago suka ɗawa hoton Cani, ko an ɗauko hoton IS inda president uku suke, sai su ɗauko wuƙa su yayyaga na Cani, su yayyaga na Cani, suna zagin shi. Wai Bahaushe na ba su son shi, suna zagin shi, suna yaga hoton shi. Suna mutanen da da motunan su suna cikin Niger. Duk laihin ma na shugaban nan muna suna ganin su ai cikin Niger suke, suna da motunan su, su ɗora moto su sa hoton president, su sa wuƙa suna yaga, suna zagin shi. Suna mutanen da duka suna, amma an ka gane su an ka ƙyale su, saboda mu an ɗauke mai iska. Mu yanzu da mun yi magana a ce a'a, mu kama mu za a yi. An daɗe ba a kama mu ba, an daɗe ba a mutu duka ba. Sai dai a mutu duka wallahi. Su da suka yi aka ƙyale su. Mu yanzu dan mun zo martani kawai kowa ta so ga magana mai ƙarfi ta kama ka za a yi. An daɗe ba a kama mun ba, a kama mu duka, mu duka. In dai article 12 kin zai yi aiki, ya yi aiki kan kowa da kowa, kowa shi bishi shahi, a ci uban kowa da kowa cikin mu. Kyan kashin bura uba kai hawa ku da ɗayan naku na kyan bura uba. In ba bambancin kabila ba ne, me yasa ba ku taɓa kawo Salu More kuka zage shi ba? Me yasa kuke ta aka Muhammadu Isu amma ba ku taɓa ta aka Salu Jibo ba? Ta kuka Salu Jibo mutumin kirki na, kuka ce sai ni kun ce mutumin kirki na, amma kuka ce duk wani president na Hausa har Tanja zagi kuke. Dan uban ku kyan kashin bura uba kai, muna kallo kuna muna hauka, kun ciwo mu yaƙi na kuna.
Yan uwa, kun san menene ya kawo matsalar da a wa'in suke magana a raba Nijar? Wasu ɗebabbun mutane tsinannu suke zagin wata ƙabila ƙiri-ƙiri ba da wani sakaya ba, suna kiransu da bayi kawai dan an ce doka ta Nijar wannan ta ce a mai da yaren Nijar Hausa. Nijar ta shekara wajen 60 da wani abu tana magana da yaren Faransanci ne akan wanga na ƙasa, amma babu wanda ya yi magana sai da aka ce an maida shi na Hausa. Menene aka ƙara da shi? Wani labarai kuka ji ana yi da Hausa? Labarai kafin a yi shi da Hausa Nijar har sai an yi kwana 2 a baku shi. Dan Allah dan annaba a ɗauki wannan yaran a maida shi Zabarmanci, ku ji Hausa sun yi wani abu. Amma da yake waɗansu ɗiyan tsinanu da wasu na ƙasashen waje da ɗan boban tulutul da ya shage shi hoto, wai wai bawa yana mulkar su. To kun ga bawa uban da ya kwasa wannan kabilancin, wallahi ya ƙi Allah. A gwada wai a gani wane ne a ƙasa.
Misbilla a gwada raba ƙasan ma. Eh, ku gani ina ne kuke da ku ne a can kawai. Doka wadda mu da ita wani Bahaushe wai a yi Hausa, a yi wani Hausa banza dohi. Ya ne Bayahuda ya yi yare wajen shekara nawa a yaren ƙasarka baka damu ba, sai da aka ɗauki yaren wani ɗan wata ƙabila a ƙasa ka aka sa ka damu? Yan asara shagu, ɗiyan karnuka, ɗiyan kai ka zo. Yaushe ne kuka shigo ƙasar? Wai ka ji wai har wani yana cewa wai ɗiyan bayi wai su ne suke da ƙasa. Gidan ubanwa kaye, wallahi ku sa tsaro kotan mu dai mun gaya mu wancan Hausa na da ba su ba ne a yanzu. Ba wanda zai ƙara ɗauka wannan renin na cin kashi na walakanci ƙiri-ƙiri. Kenan da sa hannunku ake kashe mu ikuna a jihohinku. Kuna gani yan ta'addar shigo gari ba ku kira yan uwansu ikuna, sai an zo an kashe su sun tahe su. Dan uban wa suke zamna a can ikuna? Ba dan ku ba. Wallahi sun matallahi gwamnati sa tsaro kotansa sosai. Munafukan Nijar ga sunan sun bayyana. Su ne waɗannan masu sa ana kashe mutane ba tare da wani dalili ba. Kuma ku sa bincike sosai a cikin ma'aikatansu, dan wallahi ba a rasa masu ma 'yan ta'adda aiki. Billahi azima a sa bincike sosai sai kun gani. Dan ko ni mutum baka iso ka duro gidana ba in baka da sirri na. Da ikuna a ciki waɗannan munafukan waɗanda suke ma 'yan ta'addan na ƙasashen waje ake haɗa baki da su ana cutar da hukumomi da mutanen Nijar. Yaushe ma menene kabilanci wai dan an ɗauki Hausa an sa Hausa banza dohi? Menene da aka sa ta, me aka sa waya, menene wani khara a ɗauki Zabarmanci a sa, ina ruwanmu? Ya hiye mu a yi da yaren Yahudu, ba abin da ya shahe mu. Amma da kuke cewa wai Hausa bayi ne, uban bayi na turawa uwan shi. Ku je ku bincika ku gani su wane ne bayan, su wane ne aka kamo Hausa suka cece ku daga hannunsu. Ku da ba kuka iya rama. Shi yasa Maradi muke ce muku yi hankali da ba wa'annan 'yan ƙetare gidaje, dan su ma da sun kwana biyu wa'annan agololin billahi su za su zo suna muku wada a cikin gari suna cewa garin su ne. In jiki ya ji wallahi, in kunne ya ji jiki ya tsira. A zuba dan Allah dan Annabi kabilanci kan wanda ya kwasa. Eh, a gwada a gani. Eh mana, mu ga inda kuke da gari naku na kashin kanku.
Dangance da matsalolin article 12 in bayani ba waɗansu sun ci uwarsu a ƙasar Nijar. Kamar ya shugaban ƙasa ya aza abu, doka ta ƙasa ta aza abu saboda ya dace, ku ku zo ku ce ba ku yarda da shi ba, har yanzu kuna nan kuna taya mutane shaye-shaye na ja a cikin réseaux sociaux. Wa kuke gaya ma? In ba ku yarda ba, ku je ku kai ƙara mana in kun isa. Article 12 ya riga ya tabbata a ƙasar Nijar, babu wanda isa kuma ya kauce shi. Dan me kuke so ku rena mutane da hankali? An tabbatar da article 12 kuma dole dole kuna so ba ku so, wallahi sai ya zamu. Yana za ku yi? In kuna iya, ku je ku kai ƙara inda ya dace a sabke mana. Ba za ku yi kuna nuna mutane shaye-shaye, kuna kan duniya, kuna rena shugabannin nan ku da sauransu. Wani ne ya aza? Eh, gwamnati ne aza wannan article 12, kun ba ku isa ku sauke shi ba. Ku je ku yi ƙara wajen gwamnati mana. Ba nan za ku zako kuna damun mutane a kan réseaux sociaux ba. Ku so kada ku so, article 12 gwamnati ta aza shi kuma ya zamnu, kuma 'yan ƙasar Nijar sun amince da su. Wallahi duk wanda kun ga suna zakuwa suna zage-zage dangance da abin da ya shafi article 12 ba 'yan ƙasa ba ne.
Ba ku son a sa article 12 kin kenan. Saboda ku kun rena kabilar kowa. Ku kun rena kabilar kowa, shi yasa wannan article 12 kin bai muku ba, saboda ku ba ku son zaman lafiya, ku kun rena kabilar kowa, kuna ganin ku kadai na a mutanen kirki ko ku kadai na a 'yan Niger. Duk wanda an nan Niger shi ba dan kasa na ba, ku kadai na 'yan kasa. Kashin buro uban ku to. Ƙyan sha buro ba shegu kawai. Nyanya ko ƙyan iska na ci ku 'yan iska 'yan asara. Tsatan maza rohi kawai. Allah ko durar da suka
Hama kake kowa hama na ɗauko ka hawo.
Sai na rama ni ma. A bari article 12 ya tashi ma kan mu shi ma ki uban kowa cikin mu da su. Duk uban da ya tashi ma ka.
Assalamu alaikum yan uwa da amina arziki, ina muku kowa da kowa fatan alheri. Fato zuwa ga Mikiya. Mikiya, ka bani kunya. Wallahi ka bani kunya. Ni ban yi tsammani a ce ka kan gana kwakwalwan ka shi. Da farko dai ni ba zan zage ka ba, amma ka sani rashin dubaran ka ya kai rashin dubara. Shi article 12 da kace magana shi ba ta yiwuwa na a ce a sashi a rasa mina na ce wanda zai magana kan shi. Alaikum salam. Kace da me za a magana? Ta yaya za a sa abu mutane, a za a sa abu cikin mina na ce cikin mutane, a ce kowa da kowa mina na ce duk sun amince da abin? Ke ka san mina na ce wannan ba zai taɓa yiwu ba. Abin da ka gane wani bai gane ba hakan. Abin da ka so wani bai son hakan. Ka gane? Wani bai son haka nan. Kenan rashin dubara na da rashin ƙwaƙwalwa na ka hito ka ce mina na ce ka zagi mutane waɗanda sun ku nuna mina na ce ba su abu.
Ni ina cikin waɗanda ban so ban amince da article 12, amma ban hito na zagi Tchiani ba, ban hito na zagi waɗanda sun kasa shi ba. Abin da sun kasa na ni ce ban su, ban yarda da shi ba. Amma babu wanda na hito na zage cikin shugabanninmu. Na yarda da shi 100%, na da yarda da su dukansu. Amma article 12 da sun kasa, ni Bashir, ni na ce ban yarda da shi ba, ban son shi. Fakat. Ban yarda da shi ba, amma ban hito in zagi kowa ba. Kenan rashin dubara na kai ka hito ka ce mina na ce duk wanda bai yarda da shi ka zage shi. Kifik zab, kifik, wani irin kwakwalwa na gare ka? Kifik. To mina na ce ku da kuka ce mina na ce ba a nan ga neman zaman lahiya, kai da kai to ka buɗe live kana ta zagin mutane, kai na baka nan ga neman zaman lahiya. Ta yaya za ka buɗe live ka tara mutane suna ta zagin Zabarma? Misali, ni ko na reda da shi, in dan uwana bai reda da shi ba, an kai to ka zagi Zabarma, alaikum salam. Misali, ni ko na reda da shi, muna na ce in dan uwana bai reda da shi ba, kai hito ka zage shi, ina jin ciwo saboda dan uwana ne. Amma kai na kaka so ka ni ka buɗe muna na ce fannin muna na ce kabilanci. Kai na kaka so ka buɗe wannan abu.
Kun ka fito article 12 yanzu, dan Allah, ba kwa neman zaman lafiya? Wallahi wannan dokar kun gaji an ka dora akan yin waɗannan abubuwa akan social media ko akan group na WhatsApp, wallahi dokar nan tana aiki. Wallahi aiki za ta yi akan ku. Don haka ina mai kira zuwa ga waɗannan mutane masu ɗora hoton shugaban ƙasa suna mishi kurwa, suna gayin maganganun banza, suna wasu maganganu na kawo tashin hankali, na rabuwar kanu, na ƙabilanci. Wallahi bai da kyau, ku daina. Wallahi duk wanda ba sai ka shiga hannu a koma a fara inna lillahi an kama wani, kai baka ji ba, kaza kaza, wannan abun bai da kyau. Dan haka kamar yadda gwamnati take buƙatar haɗin kai a yanzu, wallahi mu haɗa kanunmu, mu raba kanmu da maganganun nan. Muna masu jan hankalinku al'umma, muna masu ƙara jan hankalinku, wallahi ku daina waɗannan maganganun, ku daina, ku daina. Bai yiwuwa a ce gwamnati ta kaddamar da doka wai mutane su zo. Wannan dokar da aka, wannan article da kuke magana, ba fa wani, ba fa mutum ɗaya ba ne ya zauna ya rubuta abin da aka rubuta fa. Al'umma ne ga baki ɗaya, al'umma ne suka zauna da yawa, suka zauna suke wannan zaman, kuma aka fitar da wannan article. Sannan kuma ina son ku gane cewa ku zo ku yi waɗannan magana akan media, wallahi ba mahita bace a gare ku. Wallahi ba mahita bace a gare ku. Niger doka akwai, kuma doka tana aiki. Dan haka duk wanda ya ce zai taka doka, doka za ta yi aiki akan shi. Da haka mu babu ruwanmu, muna masu ƙara jan hankalinku ku daina. Da waɗanda suke suna ganin suna wani wuri ba za a yi musu komi ba, wallahi ku kiyaye. Muna ce muku ku kiyaye. Mu abin da iya nan mu ja muku hankali, in kun ga dama ku canza, in ba ku ga dama ba ku yi abin da kun ga dama. Doka dai tana nan, kuma Niger tana nan. Duk abin da za ka yi dai Niger dai da Niger dai ta. Kuma ba wanda sai ka mana rabuwar kanu tsakanin ƙabilun mu gabaki ɗaya. Muna tare insha Allahu har abada.
Alaikum. Wallahi yau ba ma nan Hausawa ku kun ce ba sani sabo. Wai. Amma abin da zan faɗa shine article 12, ku dama an ce za a baku ne cikin kasa, za a duba mutum guda, in kuna ku biyar kuna tafiya tare, an kira mutum guda an bashi, ku hudu za ku ji daɗi ko ba za ku ji daɗi ba? Ba za ku ji daɗi ba. Ballantana abin da an naku ku duka, ku biyar duka, abun ga naku ne. Wai an doko shi an ce kai, ku bai kamata a baku ba, wani ne za a ba, shi kaɗai ne zai riƙe arzikin nan duka, nashi ne shi kaɗai. Wai in kuna so ku bi shi, in ba kwa so ku bari, wannan ya zama magana. Est-ce que zai yiwu? Ba zai yiwu ba. To saboda wannan ne mun kake yadda muke mun yi aure. Ni daga dangayin magana, ni Soŋay ne 100%. Wai ina da côté biyu, côté guda Mali, Gao, côté guda Niger. Ni cikin Kibiri ne kakanninmu sun ka fita. Ko Mali da Niger duka. Wai cikin Kibiri ne sun ka fita. Wai ni na aure Bahausa. Muna da da biyar nan cikin Gao. Muna da da biyar. Wai ba mu taɓa kawo maganan kabilanci In ba lokacin gaba. Wai bidiyo na wataƙila su ne sun ka saurara, yana tana ji kullum ina cewa ina ba ruwan ina yi Hausa, tana shi take kullum ina nan ina cewa Hausawa, Hausawa, Hausawa. Nake to kin ji abin da muke faɗa Hausawan nan da nake faɗa? Ka san mafarin da nake cewa Hausawa? Ba ki sani. To kenan wannan ki bari. Kun gani ko abin da maganar na article 12 na abin da yake kiran ga kawo mun mu daga aure matan Hausawa, wai da mazan Hausawa daga auren matan Zabarmawa. Kun ga abin da ake kawo muna. Ku kun ke a baku, an ke za a baku, dama ku a baku ne kuke so, mu ba masu abu.